إلهي وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shiri na Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata, lura da cewa muna cikin sabuwar shekara ta musulunci ta hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, muka karkata akalin shirin namu zuwa ga duba da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da sahabbansa daga Makka zuwa Madina. Haka kuma za mu duba irin darussan da za mu fa'idantuwa da su a cikin wannan hijira. Idan ba ku manta ba kuma, malam ya yi muna bayani sosai sosai tun daga farkon hijira, daga ma abin da ake nufi da hijira, har ya kawo mana dalilin da ya sa sahabbai da tare da annabi suka yi hijira, da kuma hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga ina ya fara, ina ya kai. A yau mun sake muku alkawali da za mu zo mu ƙarasa wannan batu wanda muke yi, wanda shine karo na biyu, wanda babban bakon namu shine a Sheikh Shu'aib Abubakar. Malam, muna sake marhabin da kai da sake dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To yawa masu kallon mu da sauraron mu, za mu ji daɗi sosai idan kuka bibi shirin. Lambobin wayar mu za zo muku akan akwatin talabijin. Haka kuma muna murna sosai idan muka samu saƙonan ku ta WhatsApp, lambar za ta zo a akwatin talabijin, sai ku kasance tare da mu. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai. A malam, satin da ya gabata mun tattauna abubuwa da dama, musamman ma mun ɗauko tarihin ita hijiran tun daga shirye-shiryen da aka fara na hijira har ta kai inda annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabinsa Abubakar suka fita daga Makka suka nufi Madina. Akwai abubuwan da suka faru a kan hanya inda kace sun yi hayan wanda ya san hanya, wanda kuma shi gashi ba musulmi ba ne, amma duk da haka sun ɗauke saboda ya nuna musu hanya. To malam, har muka kai inda dai za a ce suka shiga cikin kogo, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abubakar radiyallahu anhu, idan ban manta ba a cikin suratul Tauba, la tahzan inna Allaha ma'ana. To malam, muna son mu duba wannan wurin da kuma abin da ya faru kafin mu kai ga shi Suraka bin Malik.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم بعد. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, wadda ya nuna mana wannan sabon shekara, wadda muke fatan Allah ya sa shekara ce da za mu more ta, ya mana buɗi a ciki, ya wa musulunci da musulmi ɗaukaka a cikin wannan shekara ɗin.
Amin.
To la shakka, tunda ana ce shekaran hijira, ake tattauna abin da ya shafi hijiran manzon Allah da darussan da za a iya ɗauka a ciki. Mun yi bayani kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa a baya, yadda annabin Allah da sahabansa da ma abin da ya sabbaba fitansu daga Makka kenan, wanda mun ce annabin Allah ya nemi Abubakar ya jinkirta sai Allah ya masa izini su yi hijira tare da shi. To a nan ya tabbata kamar yadda muka kawo kisan a Sahihul Bukhari, hadisin Aisha, Allah ya wa annabin Allah izini, kuma a lokacin shi Abubakar, tunda annabin Allah ya ce ya jinkirta, shi kuma cikin jinkirin bai tsaya yana jira sai abin ya faɗo sa'an nan ya tashi ya yi mai ya fara shiri ba.
Ya yi tanadi.
Ya riga ya yi tanadi, kamar yadda muka ce ya sayi abin hawa guda biyu, ɗaya nashi kuma ɗaya na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wanda a nan darasi shine shugaba kaɗai baya iya gudanar da abubuwa sai da mataimaki. Wato ana bukatan a samu taimakon waɗanda ake shugabanta. In mutum yana jagoranci, to yana bukatan a samu su ma waɗanda ake jagoranta suna da hoɓɓasa wajen ganin cewa sun yi wani abu wa shugabansu idan zai zo musu da alkhairi. Wadda hakikatan ɗabi'a tamu da muke gani, misali idan ka koma Nigeria, mun fi rataye abu ga gwamnati, mafiya za mu zagi gwamnati.
Ai malam, ba Najeriya kaɗai ba, kusan ƙasashenmu zan ce haka suke.
To kaga a nan Wato hoɓɓasan da Abubakar ya yi na ya sayi abin hawa da shi da annabin Allah, kaga taimakawa gwamnati ne da shugaba, wanda za ka ga kotomi ne a gaban gidan mutum.
Na'am. Na'am.
An riga an gina kwalbatin, an gina wato lambatin, an cire shi, shi ke zubar da shara, shi ke ɓata gurin, amma yana cewa gwamnati ta ki ta zo ta yi mai Ta share wannan lambatun, ta gyara.
Ta share masa. Bayan an gina masa kuma ruwa su wuce.
So kaga a nan gurin Abubakar ya yi wannan, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Kahf, kissan Zulqarnain.
Na'am.
Lokacin da ya zo a ƙarshe, da Allah yake cewa ya zo wajen wato mutane, balaga baina saddaini fa wajada indaha qauman la yakaduna yaqulun qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma.
Yafqahuna qawla. Mufsiduna fil ard. Kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ni bi quwwa. Radma.
Kaga a nan Zulqarnaini da ya zo gurin su suka faɗi damuwarsu, har ma suna neman su ne za su biya shi ya musu aikin a matsayinsa na shugaba.
Na'am.
Sai ce a'a, ni ba na son ku bani komai, amma abin da nake buƙata ku man taimako wajen aiki. Kaga a nan Abubakar ya yi wannan. To annabin Allah kuma me matsayinsa?
Na'am.
Shin shi ma ya zama shugaba wanda yake shi sai dai ya handami abin talakawa? Kawai shi yana nan sai tarawa yake, talakawa suna mutuwa? Annabin Allah da Abubakar ya ce masa wannan, gashi na tsaya mana abin hawa guda biyu, kai ɗaya ni ɗaya.
Allah.
Annabin Allah ya ce a'a, wannan da ka saya nawa zan biya, ba na bukatan shi, wato kyauta.
Allah.
Wanda irin wannan annabin Allah bayan ya isa Madina, bayan ya tashi daga Kuba ya shiga Madina, yana maganan gina masallaci.
Na'am.
Filin da yake son ya gina masallaci aka ce na wa'insu marayu ne. Da suka ji annabin Allah zai gina masallaci, abin alkhairi, suka ce annabin Allah mun bar shi fi sabilillahi. Annabin Allah ya ce la aqbalu illa bi thaman, ba na bukatan shi kyauta, ku faɗi kuɗinsa nawa in biya.
Allah akbar.
Kaga kenan ashe nan ita fa gwamnati da tsari na shugabanci yana bukatan taimakekeniya, ya zama waɗanda ake shugabanta suna tausayin shugabanninsu, wato suna girmama shugabanni kenan, shugabanni kuma suna tausasawa waɗanda suke shugabanta.
Sosai. To malam, bari mu ga fitan da suka yi har suka kai ga cikin kogo da suka shiga saboda kar a gansu.
Tayyib. Na'am, to a nan kar lokaci ya cin mana. Yanzu sun fita, sun je sun shiga wannan kogo, kamar yadda muka ce sun yi wato sun yi ɓadda kafa, ba su fuskanci inda za a iya tsammanin nan suka tafi ba.
Na'am. Ɓadda mami. Na'am.
Suka shiga kogon Thawr. Da suka shiga wannan kogo an fansama nema. Neman nan su ma ba su tsaya cewa kawai hankalinsu ta inda suke tsamman ko ina sun fansama suna nema. Kuma musamman an ce ga tukuicin da aka saka ga duk wanda ya kawo su ko ya ji labarin inda suke.
An ce za a ba kowa, duk wanda ya same za a ba shi taguwa 100.
Raƙuma, Eh, raƙuma 100.
Gashi wannan a lokacin ko shine babban arzikin mutane.
A shine duk wani abin da zaka iya sifantawa yau na dukiya. Shikenan suna cikin kogon nan sun shiga, kuma dama sun yi tsari ta inda a kogon ma akwai wato mai kiwon Abubakar da ɗansa Abdullahi bin Abubakar.
Na'am.
Sukan kawo musu abinci, wannan yakan taho da raguna su zo su tasi nono su sha. Ya zo da dare shi Abdullahi bin Abubakar ya kwana a Makka, ya kawo musu labarin duk abin da ake yi ba tare da an san ga duk dai su ma suna kiyaye ya yanayin Makka yake, ya kuma har ya kai ga Abubakar yake cewa ya tabbata cewa suna cikin kogon.
Na'am. Allahu
Abubakar ya ce sun zo sun tsaya a bakin kogon su masu neman, cewa da ɗayansu zai kalli ƙarƙashin kafansa zai gan mu muna cikin kogon.
Subhanallah. Allah.
Wanda Abubakar Siddiq ya firgita ya tsorata kada su gane su, wata musiba ta samu annabin Allah.
Subhanallah. Ba ma shi ba.
Ba ma shi ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda wannan ke gwada irin yadda ya kamata, wato za mu ga yadda mutane yau mai da'awa wani kariya ake bashi, wanda musiba ce a ce wani abu ya samu wani mai da'awa. Wanda za mu hangi haka a kisan Annabi Musa alaihi salam. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin.
Min aqsal Madinati yas'a. Yamiruna bik. Inni laka minan nas.
Kaga saboda ya ga girman Annabi Musa da alkhairin da Annabi Musa ke tare da shi, ya ji abin da yake shiryawa ba zai iya hanawa ba, amma zai iya mai fallasa wa Annabi Musa abin da ake shirya masa saboda ya tsira.
Gaya ma saboda
Saboda da'awa da alkhairin da ke ɗauke da shi, kar a kashe shi.
Na'am.
To Abubakar anan yake cewa da ɗayansu zai kalli ƙarƙashin kafarsa, zai gan mu a cikin kogon nan da muka ɓuya.
To malam, anan akwai ruwayoyin da ake ruwaitowa cewa a wurin an samu tantabara ta yi kwai da kuma gizo-gizo ya yi gida a saƙa a bakin kogon. Ya ingancin wannan kisa take?
To fi'ilan ya zo cikin Musnad Imam Ahmad, kisan cewa gizo-gizo ya yi tsaka a ƙofar kogon da suka shiga. Wanda ke gwada hankali ba zai iya ɗaukan cewa, wato wanda wannan hankali zai ɗauka yiwuwansa, gizo-gizo kan yanzu zaka shiga guri zai iya zo ya yi me, ya yi gidansa ya rufe gurin. To wannan ya tabbata. Amma batun cewa a abin nan me yake da suna, Tattabara ta yi kwai a gurin, wannan kisan bata tabbata ba, ba ta da inganci.
tattabara.
Amma wancan na gizo-gizo ya tabbata cewa gizo-gizo ya tsaka a gurin, wannan ya tabbata a Musnad Imam Ahmad. Saboda haka a nan gurin abinda muke cewa, Abubakar da ya yi haka ya firgita, sai ya ce wa annabin Allah, gafa mutanen nan sun taho mana, za su gane mu. Annabin Allah kuma zuciyarsa a kwance yake tare da duk wannan mataki. Ya ɗau matakin da ya san cewa insha Allah Allah zai kare shi. Bai mai da al'amari cewa shikenan Allah zai kare shi yayi a ya ɗau duk mataki. Sai ya ce wa Abubakar, wanda ayan da kila ka karanto mana abin da ya zo cikin Suratu Tauba, lokacin da annabin Allah ya ga yadda Abubakar ya tsorata, sai ya kwantar masa da hankali, yake ce masa wadda Allah ya bamu labari cikin Suratu Tauba: illa tansuru faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
إذ أخرجه ثاني اثنين لا تحزن الله أكبر.
Wato a wannan aya akwai abubuwa da yawa. Na ɗaya, Allah ya nuna ila ƙiyamin sa'a fa ko mu kare annabin Allah ko kar mu kare shi fa, Allah ya riga ya ba shi kariya.
Allahu أكبر.
Yau duk wanda zai fito ya yi faɗa da annabin Allah, ko mu fito mu mu kare shi mu samu lada, ba wai don shi ba. Idan ka kare annabin Allah, kai ne kai wa kanka, ba kai wa annabin Allah ba ne. Allah ya ce ko ku kare shi ko ku kare shi. A lokacin da kafirai suka fitar da shi suna cikin kogo, yana cewa sahibu, wannan manƙaba ta Abubakar, babu wanda nassi a cikin Alkur'ani ya zo ya ambaci mutum da cewa sahabin annabi ne sai Abubakar.
Allahu أكبر.
Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kada kai bakin ciki, kar ka firgita, kar ka tada hankalinka, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu da iliminsa da kariyarsa da goyon bayansa.
Wannan wace daraja ce za a ce wanda mutum zai kasance tare da fiyayyen halitta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, kuma shi ne shugaban manzanni gaba ɗaya, har ma za a samu wa'ansu suna ɓatanci ga irin wannan babban sahabi?
Allahu akbar.
Subhanallah.
Wato idan za ka ɗauko abin da ya shafi Abubakar da annabin Allah, babu mutumin da ake taɓawa hankalin annabin Allah ya tashi irin Abubakar.
Allahu akbar.
Hadisi ya tabbata a Bukhari, hadisin Abid Darda. Wata rana yake cewa Abubakar, wato wani abu ya shiga tsakaninsa da Umar, suka samu saɓani, sai suka rabu a cikin ɓacin rai, ba wanda ya ba wani haƙuri. Daga baya abin ya damu Abubakar, ya nemi Umar ya yafe masa, ya bi shi gida, yake ya yafe wa Abubakar. Sai Abubakar ya taho ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yake tahowa, annabin Allah ya ga ya ɗaga kwarjullinsa haka, wato zaninsa da ya ɗora. Annabin Allah ya ce, kai, akwai abin da ya faru da Abubakar yau. Lokacin da ya taho ya isa majalisin, sai ce, ya annabin Allah, wani abu ya shiga tsakanina da Umar, mun samu saɓani, amma fa na nemi Umar ya yafe mini, yaƙi, na bi shi gida, yaƙi. Annabin Allah ya ce, to karka damu, ka zauna. Umar sai abin ya dami Umar, shi ma sai ya shiga neman Abubakar su sulhunta, ya yafe masa.
Subhanallah.
Da ya nemi Abubakar bai gan shi ba, shi ma sai ya taho majalisin. Ya dumfaro majalisin, sai fuskan annabin Allah ya canza, ya yi ja, ya ga kanshi cikin ɓacin rai.
Wanda wato kana gani ka san shi annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci.
Sai yake cewa, hal antum tariku li ashabi sahibi?
Sahih.
Shin za ku ƙyale mani abokina? Shin ba za ku ƙyale mani abokina ba? Ya kai ga Abubakar kansa sai da ya durkusa yana roƙon annabin Allah, yana ce, annabin Allah, ni ne da laifi, ba Umar ne ya yi laifi ba, ni ne mai laifi. Annabin Allah ya ce, to ku ji, na zo Da saƙon Allah, kun ce na yi ƙarya, Abubakar ya ce na yi gaskiya.
Allahu akbar.
Na zo ina bukatan taimako na dukiya, Abubakar dukiyansa ya bayar da shi don addinin Musulunci ya ci gaba. Saboda haka shin ba za ku ƙyale mani abokina ba? To a nan wato annabin Allah ya gwada wa Abubakar cewa kar ya damu, Allah yana tare da su.
To malam, bari mu duba irin mai kiyo wanda su daga cikin mai kan abinci da mai zuwa kiyo.
Na'am.
Me yasa shi mai kiyo idan ya zo yake bin daidai wurin da su Annabi sallallahu alaihi wasallam suke?
Na'am.
Akwai wata hutta da ake wani tsari saboda a yi ɓadda bami a wurin?
Eh. To abin da ake faɗa kamar yadda ya zo ɗin cewa shi ɗin yakan bi da wato sawun dabbobinsa saboda ya ɓadda sawun Abdullahi bin Abubakar da yake tahowa ya zo gurin. Sa'annan kuma yakan taho da dabbobin saboda su tasa su ci, wato su sha, saboda shi Balarabe mafi yawan abincinsa nono shine abincinsu.
Na'am.
Saboda haka yakan taho wannan gurin saboda ya ɓadda kafa, wato ya zama cewa ya share wato gurbin sawun mutum ya bi ta gurin.
Na'am.
Sai dai ga sawun dabbobi kuma kiwo ake yi dama, to ba wanda zai tunanin cewa akwai wani mutumin da yake tahowa ya zo wannan wurin.
Wanda ya wuce wurin.
Saboda tun da Abdullahi bin Abubakar yakan zo koyaushe, shi kuma zuwansa don ya ba da labarin abin da ya ji a Makka ake yayatawa, ake faɗa da yadda al'amura suke tafiya. Wanda asali yau zaka ga akwai abin da ake ce CID, wato ɗan sandan ciki, wanda zai zo a yayi bincike ya ji me ake tattaunawa, me ke tafiya.
Istihbarat.
Wanda idan muka dubi hijiran nan, abubuwa da yawa za mu ɗauka da duniya yau take amfani da shi. Na ɗaya, haɗin kan da Qurayshawa suka yi, za mu ga cewa yau akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai UN,
Ko abin da suke ce ma tahalufat.
akwai AU, African Union, akwai Europe AU, akwai UN. Duka wannan kaga su ma Qurayshawa su suka haɗa kansu akan annabin Allah. Sa'annan kuma a sa wato wani tukuici, wani abu don gano wani mutum, duk wannan zaka ga ana amfani da shi yau.
Wanda ake nema.
Sa'annan abin da ya shafi CID, a ce a yi bincike me ke tafiya, me labari yadda abubuwa suke tafiya. Sa'annan kuma wajen ɓadda kafa, wanda wannan ya faru a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya fita da Hajara saboda abin da kishi ya shafi Sara kenan.
Na'am.
To ita ma sai ta fita tana wato suka ɓadda kafa ta inda Sara bata san ta ina suka tafi ba.
Subhanallah.
Saboda haka a nan gurin wato irin hikma da za mu samu cewa a nan shi Abdullahi yakan taho, sa'an nan shi wadda ke kula da wato mai kiwon Abubakar Siddiq da yake taho da dabbobi yakan ɓadda kafa ya share wato duk inda aka bi, sa'an nan ya taho masu da abin da za su wato abin nan.
To malam, bari mu je kai tsaye a Suraqat bin Malik, wanda ya ji cewa an bayar da tukuici wanda za a bayar ga wanda ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam taguwa guda 100.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya tashi ya bi sawun su Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aka yi ya ji labarin inda su Annabi suke, duk da su Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɓadda kama sun bi ta yamma zance, ba su bi ta hanyar Madina kai tsaye ba, sun yi kudu.
Na'am. Sun yi kudu kenan.
To ya aka yi ya ji labarin da suke har ya kai inda suke?
Na'am. To a nan bayan annabin Allah ya yi kwana 3, wanda du nema kusan an dai cire tsammanin
Na'am.
labarin inda annabin Allah yake. To annabin Allah ya fito, kuma mun ce dama akwai wadda suka ba da abin hawansu guda biyu ɗin nan sun danka shi zuwa Abdullahi bin Urayqit, wanda ba musulmi ba ne, mushriki ne, amma ba a lalacewa lokaci guda.
Na'am. Ƙwarai.
Shi duk da abin da ya ji, amma ya ɗau amana, ba zai fallasa annabin Allah ba, kuma shi zai gwada musu hanya, kuma shi ke tare da abin hawansu. Suka yi alkawari da shi bayan kwana 3 mu haɗu guri kaza, saboda shi ya san hanya, su ba su san hanya ba.
Allahu akbar.
Saboda haka bayan kwana 3 annabin Allah ya fita ya haɗu da wannan bawan Allah.
Ya cika alƙawari.
Yawwa, ya cika alkawari. Shikenan suka kama hanya ta gefen Bahrul Ahmar, wato kogin Maliya ake cewa ko kogin me ake ce masa?
Kogin Maliya, Bahrul Ahmar.
Yawwa, suka bi suna ta nan suka bi ta gefen kogin. To sun fito suna tafiya a gefen kogin, sai wani ya hango su cikin kabilan Mudlij, kabilan Suraqatu ibn Malik, wanda wannan kabila hadisi ne tabbatacce a Bukhari, kabila ce da Allah ya mata baiwa na sanin takun kafa, wanda yau a duniyance ana amfani da basma.
Na'am.
Basma saboda a san kowa. Misali in ka zo filin jirgi ko me ake gane mai laifi da abin nan ta hanyar me Ɗaukan tafin hannunsa ko wani abin nan.
Ma'ana kenan tafin hannu kowa da nashi daban, ba za a haɗa Ba wanda zai haɗa da wani.
Kowa da nashi daban. Na'am. To su Allah ya ba su sanin taku, da sun ga taku za su iya gane nawa, ko su ga kafa da kafa za su iya bambance kafan wannan yana da alaka da wannan.
Wannan ka tuna min wani labari da ake bayarwa, wani da ɗansa suna tafiya, Balarabe haka.
Na'am. Na'am.
To mahaifinsa ya ga taku ya ce wannan mace ce.
Na'am.
Shi ko ma ɗan shi kuwa ƙara da cewa har ma tana da juna biyu.
Allahu akbar, Allahu
Kuma da aka bibiya aka je aka samu mace ce kuma tana da juna biyu.
Haka. Na'am. To na ɗauka wani labari zaka kawo na Usama da Zaid.
To malam, ka ba mu shi a gurguje.
To shi Usama dai bakin fata ya fito.
Na'am.
Zaidu fari fat. To sai ake ta zargi. Ya za a yi wannan mahaifinsa fari shi kuma baki? Annabin Allah bai san gaibu ba, shi kuma abin ya dame shi.
Allahu akbar.
Gashi ana ta wannan labari, bai isa ya ce a'a gaskiya wannan zai Usama dan Zaidu ne. Mutane suna ta yada wannan labarin, irin wato ana shakkan. Ya kai ga wata rana da Zaidu da Usama suna kwance sun rufe jikinsu gaba ɗaya, sai kafufuwansu suka fito, ga wannan baki ga wannan fari.
Allahu akbar.
Sai wani mai wannan ilimin da ya zo, Mudajjij al-Mudliji, da ya zo ya ga kafufuwan a waje ya ce kai, wannan kafan da wannan kafa suna da alaka da juna.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya shiga gida.
Cewa eh.
Ya shiga gida, annabin Allah na gurin Aisha, sai mutumin yake cewa annabin ai da aka ba wa annabin Allah labari sai ya gaya wa annabin Allah. Annabin Allah ya shiga gidan Aisha yana farin ciki, yana murmushi, yana Aisha ta ce me ya faru?
Allahu akbar.
Ce ai kin ji abin da wani masana kaza suka faɗa, kenan wannan abin haka yake.
Allahu akbar.
Saboda haka na ɗauka wannan labarin ne wato shi ma
To ai ka yi muna ƙara abun nan malam. Jazakallah khair.
to kan dai Suraka.
To Suraka shi wancan wanda da yake cikin ƙabilansu da ya gansu.
Ko akwai na'am. Na'am. To shi da ya hango su bai je ya duba ko su waye ba, sai ya dawo gida.
Na'am.
To akwai majalisi da suke zama su Banu Mudlij din.
Su Suraka. Na'am.
To da Suraka da sauran al'ummarsa suna zama, sai mutumin ya zo. Da ya zo sai ya zo majalisi ya ce na gafa waɗansu wani alaman mutane, na hangi alaman mutane, ina ji mutanen nan ne da Kuresha suka yi shelancewa duk wanda ya kawo su ko ya kawo labarin su ga abin da za a bashi.
Suke nema.
Sai Suraka ya ce a'a ba su ba ne, ai ɗazu ɗazu na akwai waɗansu mutum biyu da muke, akwai mutanen da muke tare da su a nan, su ne ka gani, su suka tashi suka bar nan yanzu, su ne ka gani a can. Shi kuma akwai abin da ya shirya wa kansa.
Ma'ana yana ƙoƙarin ɓatar da wannan labarin ya zamanto shi ne kawai ya san da shi.
Yau.
Ta yanda shi wancan ba zai ma je ya ba da labari bantana ya samu tukuici.
Aha. Yawwa, tabbas. To a nan kaga abu biyu kenan. Na ɗaya yana so ya toshe wancan daga ci gaba da ba da labari.
Eh. Na'am.
Na biyu shi yana son ya zama shi ne ya samu wannan kyautan da ake ce za a bayar.
Na'am.
Tunda yana da tabbas cewa to ba wannan ƙarya ya faɗi. Sa'an nan kuma yana son ya samu wannan kyautar da aka yi. Da wannan yana gwada mana bai kamata mutum ya yi ha'inci ko ya yi ƙarya, matukan akwai wadda ya cancanci abu to ka bar masa shi.
Allahu akbar.
Saboda haka da ya yi haka, da aka ɗan zauna irin an ɗan abin nan, sai ya ce to shikenan bari a tashi. An tashi majalisi sai ya shiga gida. Da ya shiga sai ya samu baiwarsa ya ce ta shirya masa wato dokinsa, ta ɗora sirdi, ta fita da shi ta wajen katanga, shi kuma zai tsallaka.
Shi ma zai yi ɓadda sawu kenan. Eh.
Yawwa, shi kuma ya ɗauki abin camfinsa sai ya saka, sai ya tsallaka ta katanga.
Na'am. To malam, ina ganin zan tsayar da kai nan, za mu karɓi ko za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan muka dawo sai mu yi sauri mu ƙarasa har mu je Madina, sai mu shiga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi su a cikin wannan wata.
To tayyib. Na'am, insha Allah. Insha Allah ta'ala. Tayyib, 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 insha Allah.
'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa, sai mun dawo.
إلهي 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 وخلاقي.
Muna farin cikin gabatar muku da wannan shiri mai albarka na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda yake bayani akan alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da iyalinsa a cikin gidansa, yanda manzan Allah yake zantawa da iyalinsa, yanda manzan Allah yake tausaya wa iyalinsa, yanda manzan Allah yake faranta wa iyalinsa, yanda manzan Allah yake wasa da iyalinsa, yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci da iyalinsa. Wannan shiri yana nuna mana hakkin miji akan matarsa, hakkin mata akan mijinta, hakkin 'ya'ya akan iyayensu, hakkin iyaye akan 'ya'yansu, wanda yake nuna mana haƙiƙanin hoton yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin gidansa, wanda shine zai taimaka mana mun rayuwa mai daɗi da mu da iyalanmu, mun rayuwa mai daɗi da mu da 'ya'yanmu, mun rayuwa mai daɗi da mu da maƙotanmu. Wannan shiri yana tattare da abubuwa masu faɗin gaske don mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gidansa ko wajen gidansa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Jama'a, ku kasance da mu a cikin wannan shirin don jin sa filla filla, dalla dalla, a tashar mu ta Afirka TV lamba 3.
Watan neman ilimi ko tambaya akan ilimi ga abin da baka sani ba yana da mahimmanci.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa, bambanci tsakanin musulmi da kafiri shine sallah.
Ya halatta idan wannan maganin na halali, ba guru, ba laya, ba tsafi, ba tsirkiya, ba gashi. Saboda haka duk waɗannan ya halatta.
To abin da ya kamata shine komai mutum zai yi ya koma zuwa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma da ni da abokina ba za mu haɗu mu sai rago guda mu yanka a matsayin layya ba, wallahu a'lam.
Sallan asuba raka'a biyu, in kai 10 fa Allah ba zai karɓa ba. Ba sallah kai ba, sallah kai, amma ba kai yadda aka ce kai ba, shi yasa.
Kenan idan ta ga ruwa za ta yi wanka, kenan idan ba ta yi ruwa ba babu magana ta yi wanka. Wallahu a'lam.
Da haka idan aka ya tabbata shugabanni sun sanar an ga wata, to mutum ya ɗauka kai ya ce sai ya gani.
To a ƙa'idar musulunci in an ɗaura aure da shaidu guda biyu, to shikenan aure ya tabbata.
In za a rabu, a rabu rabuwa ta mutunci. To haka kuma idan za ka yi mata kishiya, babu laifi in ka kyautata mata, ba farilla ba ne.
إلهي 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 وخلاقي.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su. Yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara da yake afwan da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A wannan karo mun karkata akalar shirin saboda duba ga ko tattauna batun hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan sabuwar shekara da muka shiga ta hijira. Malam, muna sake marhabin da kai.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. To malam, kafin mu je hutu rabin lokaci kana ba mu labarin yadda Suraqatu bin Malik ya kai ga su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna son mu karasa wannan labari nashi.
Tayyib. To kamar yadda muka faɗi, ya umarci baiwarsa ta fitar masa da wato abin nan me yake da suna dokinsa, ta ɗora masa sirdi, shi kuma ya tsallaka ta katanga ya fita ya hau dokin ya nufi can inda aka ba shi labari. Mutumin da ya ba da labari ya hangi waɗansu mutane ya nufi can. To yana ta tafiya da ya dumfaro gurin da su annabin Allah, sai dokin ya nitse da shi cikin ƙasa ya faɗi. To da ya faɗi ya tashi da kyar ya tada dokin, sai ya ciro wato abin camfinsa, sai ya yi Ya yi wato istiqsam bil azlam kenan. Ya buga ya gwada masa fa ba sa'a, ya haƙura, abin ba zai yiwu ba.
Amma duk da haka.
Shi kuma ya saba wa abin. To abin da nake abin nan anan ya kamata mu yi tambihi min nahiyatil aqida.
Ƙwarai.
Kar wani ya ɗauka cewa to ashe nan shi camfin nan abu ne wanda yake abin nan ko me ake kiransa irin wannan wato istiqsam bil azlam din.
Ayyo sosai.
Ya ɗauka tun da yayi ya nuna masa ba zai iya cutan annabin Allah ba kenan, kaman abin gaskiya ne.
Kama abun gaske ne, eh.
A'a, a nan abin da ake so gwada mana, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma menene ya nuna gaskiyansa, ya nuna cewa ba abin da zai iya cutar da shi. Sawa'un ya yi amfani da wannan istiqsam bil azlam ko bai yi amfani da shi ba, ba zai iya cutan annabin Allah ba. Saboda ka ko da ma gumaka ne suka je suka nemi su cutar da annabin Allah ko ba za su nuna musu ba za su iya cutar da annabin Allah ba. Wanda wannan kissa tana da wato kamar lokacin da Herakl da yana da ilimin wato taurari, yakan yi kallo cikin taurari, ya gwada masa cewa akwai wani annabin Allah da zai bayyana a ilimin taurarinsa wanda zai mallaki duniya, kuma annabin Allah ne. Kaga hatta bokaye da menene ya bayyana musu gaskiyan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan yana nuna ƙarfafa wato yin wa'annan abubuwan bane.
Yani in sun faɗa ana ɗan samu a can ya zo daidai, amma ba wai yana nuna cewa wannan abun yana da kyau ba ne.
Yawwa, ba wai yana nuna abin gaskiya bane, a yana gwada maka irin yanda annabin Allah komai ma ya gaskata shi. Saboda haka da ya ga shi kuma sai ya saba wa abin, yace kai ni ban yarda, ban yi imani da shi a wannan ƙaryatawa da yi.
Ai yana ganin taguwa 100 ya zai yi abun ne ce.
Yawwa, ya za a yi wannan abun ya wato kaman la'alla za a iya samu ko a yau masu safi da me za su yi ƙoƙarin su cuci wani, safin ma ya gwada masu ba zai yiwu ba.
Na'am. Na'am.
A ƙarshe saboda yadda ransu ya cika da cewa mutumin nan suna son su ga bayansa, sai ma safin ma su saba masa, su ce ai sai mun ga bayansa, alhali a ƙarshe ya zama su ne abin zai juya a kansu.
Subhanallah.
To anan Suraqah ibn Malik dai ya yi wannan ƙoƙarin, yayi na ɗaya, yayi na biyu, a ƙarshe har Abubakar radiyallahu anhu ana cikin tafiya, shi yana yawan waiwaye, annabin Allah kuma ya sa gabansa yana ta karatu, yana istighfari, yana zikirinsa, ya sa kawai gabansa yake kallo baya waiwaye.
Na'am. To malam, kafin mu ƙara cikin abin da ya faru ga Suraka tare da Annabi, za mu karɓi wani kallayi.
Na'am, na'am,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Murtala daga Najeriya.
Na'am.
Muna marhabin da kai Malam Murtala.
Na'am.
Muna marhabin da kai Malam Murtala.
To, na gode, na gode.
Yawwa. Ka ji dai bayanin da ake ciki da kuma tattauna abin da ya shafi hijira. Kana da tambaya ne ko kuma tsokaci za ka yi a cikin wannan abin tattauna ne?
Malam, tambaya nake da shi.
To bismillah Malam Murtala.
Na'am, ina ji malam.
Malam Murtala, ka saurare mu ta waya. Ka rage akwatin talabijin ɗinka. Muna fatan wanda za su kira su dinga sauraron mu ta waya saboda ya fi isar da sako kai tsaye. Malam, mu sake dawowa.
na'am.
Har ya gwada har kusan sau uku.
So uku. To shi Abubakar Siddiq yakan tafi ya yi gaban annabin Allah ya dawo, kai dai kar dai wani abu ya sami annabin Allah.
Allahu akbar.
Yana yawan waiwai, ya kalli nan ya kalli can, sai ya hango Suraka, ga Suraka ya taho. Sai ce annabin Allah shi kenan al'amarin mu an riske mu.
Subhanallah.
Annabin Allah ya sake gwada masa kar ya damu.
Allahu akbar.
Suna kallo cikin guri mai ƙarfi kasan kawai sai eh na'am,
Irin haƙo kenan in ji.
ba wai yashi ne ko guri mai taushi mai abin nan ba. Sai gashi dokinsa ya sake nitsewa da shi. Na uku da ya nitse da shi da kyar ya tashi, sai ya yi ta kira, ya yi ta roƙon annabin Allah, ya ce yawwa yana neman su masa alfarma.
Yanzu ma shi ne yake son a tsiratar da shi.
Sai annabin Allah ya tsaya, da ya taho sai ya ce wa annabin Allah, me kuke so na yi muku? Ga ma kyauta zan muku. Annabin Allah ya ce ba mu bukatan komai a gurinka. Da wannan ke gwada irin yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ke gwada wa mutane su zama wato suna da ghinan nafs. Ya nemi ma ya ba su kyauta ne, annabin Allah ya ce ba mu bukatan komai a gurinka.
Wadatar zuci.
Ya nemi annabin Allah ya masa addu'a, annabin Allah ya masa addu'a. Ya ce to annabin Allah me kake so? Ya ce to abinda muke so da kai, ka zama na kai mana kariya, ka zama kai ne wato za ka kare mu daga Wato wannan ka zama kai ne mai gadi a nan gurin. Duk wanda kaga zai taho ta nan, ka ce kawai babu, na riga na ishe ku nan gurin kan babu labarin waɗannan mutane.
Duk ya zazzage wuraren.
Sai ya zamana cewa da jiya makiyin annabin Allah ne, yau kuma shine ke kare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, ana cewa hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da halin da yake ciki a irin wannan yana neman mafuka, zai ƙoƙarin hijira.
Na'am.
Kuma yana gudun kar wannan Qurayshawa a kama su. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wani alƙawali a wannan wurin.
Na'am. Na'am.
Alƙawali me ya masa?
Na'am, a nan gurin daga cikin alkawarin da ya yi masa cewa za a ma addinin nan zai yaɗu har a buɗe su garuruwan Kisra da Kaisar, wanda har shi in an buɗe waɗannan garuruwa zai saka me wato zinare ko menene na wa'annan kunuz ɗin da za a ciyar da su fi shi kuma zai sayalbas wato abin nan na Kisra zai saka shi a jikinsa. Wanda a lokacin da ake ciki na wannan da ake kusan an ɗebe tsammani, annabin Allah ke ce masa za a ma ci su Kisra da Kaisar, kamar ka ce yau ai addinin sai ya mamaye Amerika, sai ya mamaye wato duk wata kasa da kake ganin cewa ai mustahil kai yanzu kana nan ma baka tsira ba.
Allahu akbar. Irin su
Wato irin wannan kissa ya tabbata a yaƙin Khandaq, lokacin da suke tonon Khandaq, kasan Khandaq, yaƙin Ahzab, da aka taru za a cinye, za a gama da annabin Allah da sahabansa a Madina gaba ɗaya. A lokacin da suke tonon me wannan rami na zagaye Madina, da annabin Allah ya daki dutse ga yunwa, har annabin Allah ya ɗaure dutse a cikinsa, ba kwana 3 ba su samu cin abinci, ba sa cin komai.
Subhanallah. Wannan ramin na Khandaq. Subhanallah.
A lokacin annabin Allah ke ce musu insha Allahu, da yadda ki dutsen haske ya bayyana har sau uku suna gani, ce musu to wannan ya nuna ga halin da suke ciki, amma yana nuna musu cewa wannan addinin sai an buɗe Kisra da Kaisar, sai an ci Rum da Farisa da yaƙi.
Allahu akbar. Da Faris. Malam, za mu karɓi wani kallaye. Assalamu alaikum. Malam Abu Fatima daga Nijar. Abu Fatima, muna marhabin da kai. To ina ganin layin Abu Fatima. Na'am Malam Abu Fatima, muna marhabin da kai.
Muna jira, muna jiya.
To barkanka da zuwa cikin shirin Ku Bani Shawara. Ina ganin layin Abu Fatima yana da matsala.
Ina jin ku, ina jin ku malam, ina jin ku, ina jin ku.
To bismillah malam. Ka saurare mu ta waya amma saboda saƙo ya isa kai tsaye. To ina ganin muna da matsalar layi, muna fatan control za su yi ƙoƙari su gyara mana wannan matsala saboda mu samu masu kallon mu yadda ya kamata.
Na'am.
Malam, kana bayanin wannan gina Khandaq ɗin.
Na'am, wato abin da ya kawo wannan, abin da ke gwada wa musulmi kar takura ya gwada musu cewa addinin nan fa shikenan ya tafi.
A gurguje malam. Na'am.
Kullama daqat tasa. Annabin Allah a lokacin ke ƙarfafa sahabansa cewa kar ku ga wannan taron da suka yi wannan addinin ya kare, wallahi yanzu ne addinin zai ɗaukaka.
Na'am. Allahu akbar.
Wanda Allah ya gwada wa annabin Allah wannan. Idan muka dubi Suratul Qasas, sura ce Makkiya.
Na'am.
A ƙarshenta da ya ba da labarin Annabi Yusuf yadda mahaifiyarsa ta tsorata Fir'auna abin da ya rinka yi a lokacin, Allah ya mata bishara an ardihi fa idza khiftum alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin.
Limi wala tahzani inna radduhu min al-mursalin.
A ƙarshen surar mai Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, kai annabin Allah, la radduka ila ma'ad.
Allahu akbar. Laradduka ila ma'ad.
Kaga sura ce Makkiya, amma Allah yake cewa wanda ya saukar maka ya wajabta maka wannan Qur'ani zai mai da kai Makkan da aka fitar da kai ɗin nan.
Na'am.
Ka dubi fa irin wahalan da annabin Allah ya sha yana fita, amma Allah ya ce zaka dawo kai zaka mulki Makka.
Ya Allah, ya Allah. To malam, bari mu je kai tsaye ya aka tarbi manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina saboda lokacin mu ya kusa ƙara, muna da abubuwa da muke so mu yi tambayi akai.
Sallam a Madina. Tayyib, to ina ga a Madina dai tun da labarin annabin Allah ya watsu tun can sun cika zukatansu, sun cika suna son su karɓi manzon Allah.
Eh.
Hadisi da yawa sun tabbata Bukhari da Muslim akan.
To malam, kafin ka ba mu hadisi ɗaya bari mu karɓi waya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad daga Najeriya.
Na'am, Allah shi gafarta, ina da malam barka da
To barka dai Malam Ahmad, ka ji abin da ake tattaunawa a kai?
Na'am.
Kana da tambaya ko tsokaci?
Eh, ina da tambaya dangane da ainihin wannan labari da malam yake badawa.
Na'am.
Shi wannan ainihin mutumin da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da doki, ya musulunta ne ko kuwa?
To.
Na'am.
Akwai wata tambayar?
Shine tambaya.
To mun gode Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Malam taƙaice Suraka
Suraka ya musulunta. Ya musulunta daga lokacin ma ya
Wannan yana nuna fathuin da aka ce zai yana cikin musulmai kuma yana cikin mujahidun wanda
Kwarai da gaske. Balma ya tabbata aikin haji, hadisin Jabir mai tsawo din shine ma mai tambayan annabin Allah, shin hajin nan wajibi ne kowane shekara ko kuma sau ɗaya?
Allahu akbar.
Har annabin Allah yake cewa da na ce haka da ya zama wajibi kowane shekara. Saboda haka Suraka ya musulunta kuma yana cikin wanda suka buɗe waɗannan garuruwa a lokacin Umar, kuma ya tabbata aka saka masa siwar Kisra, wato warwaro na abin nan na Kisra ɗin ya saka su.
To malam, a Madina.
A Madina labarin annabin Allah ya yaɗu, mutane sun cika da za su karɓi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum sukan fito su jira annabin Allah.
To malam, bari mu sake kawo wani.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malama Ummu Isa daga Saudiya.
Aiwa, an yana lafiya.
Lafiya lau Ummu Isa, muna marhabin da ke.
Ya aiki?
Alhamdulillah, an gode.
To madalla, muna jin daɗin wannan barnamij da ake gabatarwa a halin yanzu.
To mun gode sosai Ummu Isa.
Muna godiya, muna muku fatan alheri.
Kina da tambaya ko tsokaci?
A kira ne dai mu gaishe ku.
To, mun gode.
Allah zai ba mu albarkar sabuwar shekarar nan.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ba mu dukkan alkhairan cikinta.
Amin amin. To mun gode.
Allah kuma ya kiyaye mu ya tsare mu daga dukkan sharri.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode Salam.
Barakallahu fi. Malam, na'am.
Na'am, to hadisi ya tabbata, hadisin Anas bin Malik da ke ba da labarin wato
Malam, ina har yanzu muna da wani kallayi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, Malam Adam daga Saudiya.
Muna lafiya mana a gida.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ina muku fata Allah subhanahu wataala ya bada lada dangane da wannan baran da kuke, Allah ya taimaka.
Amin amin amin. Malam Ahmad, kana da Adam, kana tambaya?
To tambaya ko lokaci za a ce da fata
Duk wanda kake da shi, in kana da tsokaci za ka yi, da tambaya duk za ka yi. Muna jin ka.
Sai awalan mun gode malam, Allah ya saka muku da alkhairi dangane da ƙoƙarin da malam ke mana na wajen fatawa da kuma wannan sira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama to wajibi na kan kowane musulmi ya zama to ya karanta sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗau darussa masu muhimmanci na tarbiyya a cikin rayuwarsa na yau da kullum.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Gaskiya a cikin abubuwan da malai ya mana bayani dangane da za ka samu tafiya waɗanda sahabbai radiyallahu anhum suka yi dangane da cikin wannan hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da wani bayani Abubakar Siddiq, wanda za ka samu cikin wani sira cewa shi dukkan wani dukiya na ya tattara tare da shi don ya zama to yake gudu wannan hijira, dan in wani abu ma zai biyo musu na matsala na kuɗi za su taushe wannan matsala. Daga cikin shi malama mana bayan lokacin da ya sai abun hawa guda biyu ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya manzo Allah ya nuna masa cewa zai biya ta wannan kuɗin, imana ba zai karɓa haka ba.
Na'am.
Saboda haka abin da za mu iya fahimta, na fahimta cikin wannan, kamar za ka gane shi shugaba duk lokacin da shugaba yana shugabanta mutane, kare sanya babban manufarsa da babban hadafinsa shi ne ya tsoka daga talakawa, imana shi ne talakawa ya karɓi abin da ke da wanda na nuna ce mana shugaba bai zama to ya kasance mai kwaɗayi ba.
Na'am.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma Abubakar ba ya buƙata wannan, in ya je zai biya ta, ya karɓa ma yana zai biya ta wannan abin da ya karɓa.
Mumtaz.
Saboda haka yanzu idan ka buga misali da shugabannin mu ne yanzu nan za ka samu cewa suna iya ƙoƙarin su.
Na'am. Malam Adam, ina fatan za ka a ruje, muna da abubuwa da muke son mu karasa da su kuma lokacin ya kusa karewa.
Sai ba matsala. Umuman abin da nake so gwadi ana a taƙaice shine shugabanni ya kamata su zamanto dukkan wani abin da suke hidimar talakawa ya kamata su zamanto suna yi.
Ya zamanto ba wai za mu zamanto muna neman abin da za mu kwasa ga talakawa ba, saboda duk wani shugaba da take ga mafi shugabannin mu na Afirka, kamar misali na Nijar da Najeriya, mafi yawanci za ka samu musulmai.
To malam
Musulmi ya kamata ya zanto ko da yake yana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Adam. Malam Adam, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma abin da kake son ka isar na wannan sako ya isa, ya bayyana. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tawfiqi, ya ba mu shugabanni masu ganin tausayin talakawa. Malam, ina son kai tsaye, ba za a yi mu yi tsokaci ba, za ka yi tsokaci akan maganar Malam Adam saboda lokaci ya ƙare. A cikin watan Muharram na wannan na kowace shekara akwai abubuwan da ya kamata a ce musulmai ya yi na ibada. Me ya kamata a ce?
To alhamdulillahi, tun da lokaci ne, la shakka wato alhadithu ba a son a yanke shi. A wannan wata, daga cikin manyan abubuwan da ake yi, kamar yadda muka ce yana cikin watanni masu alfarma, wanda annabin Allah, hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisi Abi Huraira, da yake cewa mafificin wato sallah bayan sallah na farilla shine sallan dare, mafificin azumi bayan azumin watan Ramadana shine azumin shahrullahil Muharram, da zai fi zuwa akan wannan, wanda hadisai da muka faɗa a baya akwai na Aisha, Abdullahi bin Abbas, Muawiya, Abi Musa, Rubai bint Mu'awwidh, duk sun zo akan wato falala da Abi Qatada a Sahih Muslim akan azumtan Ashura. To yawmu Ashura shine wadda ke cikin wannan wata, 10 ga wannan wata ɗin. Abin da yake a kai, wanda da azumin Ashura 10 ga watan Muharram da wajibi ne makafin a wajabta wato azumtan wata Ramadan, wanda an wajabta azumtan wata Ramadan a shekara ta biyu ta hijira kenan. Babban abin da yake nan, wanda hadisin Abi Qatada ya nuna mana, akan gafarta wa mutum zunubin shekara guda idan ya azumci ranar Ashura, amma ba wajibi ba ne. Saboda haka a nan abin da yake sunna na annabin Allah shine azumtan wannan rana. To a nan gurin wannan shine ibada da ake yi a wannan rana na Ashura. To shin akwai waɗansu ibadu bayan wannan, ko wata sallah, ko wani nuna bakin ciki, ko nuna wani bikin cika ciki?
Cike ciki, eh.
Akwai wa'annan. To a nan kamar yadda muka ce, sunnan da ya tabbata gurin annabin Allah da sahabansa da tabi'ai shine azumtan wato ranan 10, wanda annabin Allah, hadisi ya zo Sahihu Muslim, yake cewa in Allah ya sa na kai wata shekara, da malamai sukan tattauna wannan magana, bana son na buɗe tattauna wanda ake yi na cewa annabin Allah ya ce in na rayu shekara mai zuwa zan azumci Tasu'a saboda in saba wa Yahudawa.
zan azumci 9
Dama Yahudawa sukan azumci wannan rana. Kuma babban cewa Ashura, Allah ya faɗa mana Alkur'ani ya tseretar da Annabi Musa daga Fir'auna, ya halaka Fir'auna. To ranan ne Ashura, ita ce ranan da wannan abu ya faru da wato Musa da abin da ya faru da Fir'aun. To Yahudawa da sukan azumci wannan rana don girmama da farin ciki da irin abin da Allah ya musu na tseretar da su daga Fir'auna. Annabin Allah da ya zo Madina ya tarar, shi ma sai ya ce ana aula bi Musa minhum, saboda haka yake azumtan Ashura. To kenan faɗan annabin Allah ya zama sunna cewa azumci 9 da 10 kenan. To a nan wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Batun cika ciki ko nuna bakin ciki kuma ya suka samu asali?
Cike ciki da nuna bakin ciki.
Yauwa.
Na'am, malam.
To cika ciki, wato akwai firka guda biyu. Akwai firka da ake ce Rafida, Shi'a, su ne masu bakin ciki da nuna alhini da zaman wato Makoki da kuma dukan jikinsu da yanka jikinsu.
Makoki.
Me asalinsa? To a nan wato wayannan abubuwa guda biyu sun samu asali ne daga Kufa. Kufa an samu shugabanni guda biyu. Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, annabin Allah yake cewa sai yakunu fi Thaqif kadhabun wa mubir, cewa zai zo cikin kabilan Thaqif mutum biyu, akwai wani makaryaci, akwai ɗaya kuma mai kisan kai. Makaryacin shine Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi. Mukhtar bin Abi Ubaid shine mutumin da lokacin da ya mallaki Kufa shi ya kashe, ya tura rundunan da aka kashe Ubaidullah bin Yazid, wanda ya kashe Hussein bin Ali. To shi yana izharin muwalati ahlil baiti, yana karkatuwa zuwa cewa shi ɗin nan masoyin mutanen gidan annabin Allah ne. Kenan yana maili zuwa ga arrafdu wa Shi'a kenan. Wannan ya kai ga wannan mutumin ya kai ga har ya kai ga matsayin da ya yi da'awan annabta ma, yake cewa Jibril yana sauko masa da wahayi, har ya kai ga a labarinsa ya kai gurin Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, da aka cewa Abdullahi bin ɗaya daga cikinsu cewa ga wannan Mukhtar bin Abi Ubaid yana cewa Ana saukar masa da wahayi. Ɗayansu sai ya ce eh, haka ne. Alam tara anna arsalna shayatina wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum.
Liyujadilukum.
So kenan shaidan ne ke masa waye. Da aka ce ana saukar masa, sai ɗayansu sai ya ce i kul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim.
Ya fakin athim.
Saboda haka shi da ya muwalatin Alul Baiti, to nuna cewa su a wannan ranan aka kashe Hussein, ranan Ashura aka kashe shi.
Na'am. To malam, ana nuna min lokaci yayi.
Ya subhanallah.
Ya bayyana dai cewa irin wannan abubuwan da ake wancan bai dace ba kuma To cike ciki cikin rabin minti malam.
Biɗa ce. Cika ciki Shi ma kansa waɗannan da waɗannan suna baƙin ciki, su kuma don su sakanta musu, Nawasib kenan, wanda su kuma suke muwalatin Sham, Abdulmalik Hajjaj kenan, shi Mubir, su kuma don su sakanta wa waɗannan masu baƙin ciki, su kuma suka ce farin ciki. Sun gina waɗansu hadisai na ƙarya da aka ruwaito daga Ibrahim bin Muhammad bin Ibrahim bin al-Muntashir da cewa duk wanda ya yalwata wa iyalansa a ranan, duk shekaran Allah zai yalwata masa, da dai abubuwa na ƙarya da aka yi ta faɗa, wanda dukkan su ƙarya ne, bai da tabbas. Su dai sun yi ne don su sakanta, wanda ya zo a hadisin Abi Musa cewa Yahudawa sukan ma yi farin ciki a wannan ranan. Kaga kusan su a nan sun dace da me abinda Yahudawa suke na farin ciki har su yi ado a ranan.
Abinda Yahudawa suke.
Ya zo a Sahih Muslim.
To malam, a taƙaice dai cike ciki da baƙin cikin da duk ba su da asali. Ana son mutum ya azumci wannan wata kamar da ya azumci wannan rana kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Bai da asali. Ya azumci. Wannan shine abin da ya tabbata.
A nan lokaci ya muna halinsa, da a ce muna da halin karawa da mun ƙara ta har ya kai awa 2 saboda mu ƙara jin bayanai. Kuma muna godiya sosai da amsa wannan gayyata. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya muna halinsa. Duk wanda ya zauna ya kalla, wanda ya saurara, wanda ya kira, muna godiya sosai da bibiyar mu. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma tunatarwa, a ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, za ku kasance da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo a cikin shirin Fatawa a yau Alhamis inna. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan shekara da muke ciki ta hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, jazakallah khair.
Jazakallahu khair.
Shukran jazilan.
Barakallahu fikum.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي، إلهي، إلهي وخلاقي.